Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Yan uwa masu kallo da sauraron, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci a cikin shirin ku na Hula da Kallabi da yake tattauna batutuwa da suka shafi zamantakewa tare da babban malaminmu a Sheikh Dr. Muhammad Suleiman Adam, babban limamin masallacin Sultan Bello. Malam, muna sake jaddada marhabin da kai.
Barka ka dai, masha Allah.
Barka dai malam. Alhamdulillah. Ta bayan wa masu kallo da sauraro, idan ba ku manta ba, a halkan da ta gabata muna tattaunawa ne akan shika da saki, shika ko saki da kuma tasirinsa a zamantakewar aure, inda muka yi kashi na ɗaya a cikin halkan da ta gabata. Yau bi idhnillah za mu ɗora inda muka tsaya. Malam, muna sake da marhabin da kai.
Masha Allah.
Ta malam, muna magana akan an dawo yanzu, amma har yanzu akwai wasu tambaya da ni wancan satin da yake lokaci ya yi muna abu ne, ya muna tutsu, ba mu samu ka amsa ba. Ce wani lokaci za ka samu shi miji yana da mata fiye da ɗaya. Idan ita wadda aka saki ta tsaya gidan ba ta fita ba, tana kwalliya tana ado saboda ta jawo hankalin mijin nata, za ka ga su abokan zaman nata suna ɗan damuwa da wannan kuma.
Gori, gori da habaici da zage-zage.
Su wani jan hankali za a yi musu?
Da yarfe. To gaskiya wannan duka, Bismillahir rahmanir rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa habibina wa nabiyina Muhammadin salawatullahi alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da fatan kuna bibiyan mu a abubuwan da muke tattaunawa a kai.
Alaikum assalam.
Abin da nake cewa, wannan matsala ce wanda yake matsalar jahilci. Saboda haka yana da kyau miji ya yi ilimi na sanin zamantakewa tsakanin shi da matansa, matarsa ɗaya ko matansa biyu, uku ko huɗu. Hakanan su ma matan su zama suna da ilimi na zamantakewa, su sani abin da ya faru da 'yar uwarsu waccan zai iya faruwa da kowace a ciki. Ba wani wanda take ta sha maganin cewa mijinta ba zai iya mata haka ba.
Na'am.
Saboda abu ne yake zuwa lokaci ne, kamar wani tattauna da muka yi da kai, muna ce akwai kosawan lokaci, kosawa ne.
Ƙwarai kuwa.
Aka ga akwai kosawa, mijin ya ta gundure shi, shi ma ya gundure ta.
Ya gundure ta.
To tunda haka ne, su sani wannan dokan Allah ta bi, wannan baiwar Allah dokar Allah ta bi, shine bata fita daga gidanta ba. Shi ma mijin nasu dokar Allah ya bi, shine ya sa wato ya batta ta zauna a gidan. To su ma sai su bauta wa Allah da dokar Allah, cewa kasu mata gori, kasu mata habaici, kasu wa mijin cewa jarababbe, ka sake ta amma har yanzu kana nan kana na riƙe da ita.
Habaici.
Ha? Matar ce, har yanzu akwai shauran igiya guda biyu. Wancan halkar na fara maganan cewa idan mutum ya saki matarsa yana so ya dawo da ita, yakan iya faɗa da baki ya ce ya dawo da ita. Haka ne ko?
Musamman idan bata gama idda ka ba wani sake ɗaura aure.
Dama muna maganan bata gama idda ba, yana da haƙƙin ya dawo da ita kenan.
Na'am.
Yana da 'yancin ya zo ya rungume ta. Idan ya rungume ta, ya dawo da ita kenan. Ko da bai fito da bakin shi ya faɗa ba, a aikace ya nuna.
Na'am.
Balantana kuma har ya je ya kwanta da ita, ko da da kuskure ne ya je ya kwanta da ita, to ya dawo da ita kenan.
Ya dawo da ita.
Saboda haka wannan shine ka'ida ta musulunci. Kaga ashe Allah yana son haka. To saboda haka idan wa'annan mata suka zo suke mata gori ko suke mata abin nan yarfe ko suke mata wasu abubuwa, to su kuma ana rubuta musu laifi, domin suna wa shari'ar Allah galatsi, suna wa shari'ar Allah izgilanci. Wajibi ne mu zama mun ilmantu da wannan. Kuma ko da hakan zaki ki ji daɗi, ya kamata ki daure wa zuciyarki. A yi saɓon Allah haƙuri ake barin shi, sai Allah ya ba mutum lada a kan shi.
Idda. Ta malam, a nan mu'amalan su za ta kasance kamar kafin a sakenta ko wajen cin abinci, wajen abubuwa idan da aka saba za ta ci gaba a tsakaninsu?
Ai ita ba da su suke faɗa ba, ba da su suke faɗa ba.
Na'am.
In akwai kyakkyawan fahimta da shauransu, su kansu shauran kishiyoyin su ne za su dinga lallaɓan mijin.
Ya dawo da ita.
Yana cewa kaga matarka kuskure ta yi, ka dawo da ita, gashi gashi. Kuma shi kanshi idan ya zo ya same su, wato suna cin abinci tare, suna kaza, ta ciki na ciki, amma za a haɗe a ɓoye don saboda ana neman wani abu a wajen Allah. Saboda haka da ya gansa kai ga to bai kamata ma ya raba su ba. Akwai wata kissa da ya faru,
Na'am.
Mm.
Mata ne guda uku kuma kansu ɗaya, sai suka samu rikici, ɗaya ta samu rikici da mijin, sai mijin ya yi fushi, ya yi fushi, sai ya ce ya sake ta. To amma kuma bai saba wa Allah ba, ya ce ta zauna ta yi idda a cikin gidan.
Idda.
Ta zauna tana iddanta, kuma ka san zai bata kuɗin abinci da shauransu. Sai dai ba za ta yi masa girki ba, ba za ta yi, ba zai kwanta da ita ba, zai abubuwa.
Na'am.
Ita ya bata kuɗin girki, kuɗin abincinta, su wa'annan shauran matan ya ce soke kuɗinki, mu abincin da muke ci ya ishe mu.
Yes.
Sai su kirawo ta ta zo, sai ya zo ya same su suna cin abinci.
Mm.
Sai ya ce ke ba na baki kuɗin abincin ki ba? Ta ce to ina ruwanka, wannan ni da yan uwana ne muke cin abinci.
Aiwa. Eh.
A'a, dole ki je ki dinga cin abinci ki kaɗai. Suka ce a'a, wannan ba haƙƙinka ba ne.
Mm.
Yanzu mun yi baƙuwa ba ta zo ta ci abinci, to mu ƙaddara baƙuwa ce ta zo gidan.
Mm. Za ka hana su.
Sai abin ya dinga bashi mamaki, a'a wannan kishiyoyin juna ne, ya kamata su yi ta murna an kore ta, amma gashi sai daɗa jawo ta suke yi.
Eh. Suna jiran ta gama iddan ta ƙarasa fita gaba ɗaya kamar yadda wasu suke yi.
Eh, kawai ta tafi, amma sai gashi sai janta suke yi, sai janta suke yi.
Mm.
Ƙarshe dai su biyun sai suka zo suka same suka ce kaga dukkan mu nan za mu iya maka kuskure, za ka iya sakan mu muwa, amma wannan baiwar Allah tare muka same ku kuma tana da haƙuri, wannan kuskure ne ya faru, saboda haka muna roƙon ka mai da ita.
Na'am. Ya salam.
Sai ya ce wato kuna so in mai da ita sannan ku zo ku dinga cewa ku kwasa na mai da ita ko da sauransu, to ba za a mai da ita ɗin ba.
Zai nuna shi ma oga ne.
Ya gama kumburin shi, ashe shi dama abin da yake so kenan. Yana koma ya je ya ce mata wai me kika wa wa'annan kishiyoyin naki ne suke? To ala kulli halin dai wallahi sai ya dawo, sai ya dawo da ya dawo da ita.
Mm. Mu'amala tayyiba. Mm. Allahu akbar.
To haka suke zaune, kowace suna taimakekeniya. Kai in ka je ka same su ba za ka taɓa cewa kishiyoyin juna, kuma su uku in ka same su ba ka iya cewa kishiyoyin juna.
Ya salam. Mm.
Wata rana ya ɗauko su, mijin ya ɗauko su ya kawo su, ya zo ya ce malam gashi zaman zo mu gaisa a ƙara musu wa'azi.
Mm.
Na ce ai su wayannan su za su mana wa'azi, ai ku za ku yi wa'azi.
Allahu akbar. Allahu akbar. Mm.
Suka ce su sun ji karatuttuka ne da aka faɗi cewa idan mace ta daure ta bi mijinta ta yi duk abin da ke to za ta shiga aljanna guda takwas nan, cikin ƙofofin aljanna guda takwas kowace take so za ta shiga.
Masha Allah.
To shine suka yi wa kansu alƙawari za su yi haƙuri su jure da kishin da ke cikin zukatansu don su samu wannan abun.
Ya salam.
Na ce to Allah maɗaukin sarki ya baku wannan aljanna.
Allahu akbar.
Allah.
Kaga shi ma karan kan zai samu kwanciyar hankali da
To kaga wannan al'amari ne mai kyau. Eh, yana da kyau sosai mata su gane cewa kowace da rabanta, kowace aka aure ta da iya rabanta da Allah ya tsaga mata, kuma wani baya cin rabon wani.
ya rubuta jiddan. Mm.
Saboda haka batun mata su dinga habaici ko su sa su tunzura matar ta fita, in ta fita ma ba ta dawo ba sai dare ko wani abu, kuma in ta fita su dinga mata bita da kulli.
Ta malam, idan Allah ya ƙaddara wannan shikan ya ka na za a ce na uku kenan wanda ba zai dawo da ita ba sai ta auri wani mijin.
Ba komai.
Tunda nan akwai musamman ma wanda suke da yara a tsakaninsu. Me haƙƙinsa, haƙƙinta a kan sannan kuma me haƙƙin shi a kanta?
To idan an yi shika wanda babu kome a cikin shi, ita ba ta da wani ragowar haƙƙi da ya rage, komai nata ta tattara, shi ma ba shi da wani haƙƙi a kanta.
Mm. Mm. Na'am.
Amma in akwai 'ya'ya a tsakani, to haƙƙinsu shine haƙƙin tarbiyya. Haƙƙin tarbiyyan nan idan akwai yara ƙanana, wato ya sake ta akwai yarinya ƙarama ko kuma yaro ƙarami, to matuƙar ba aure ta yi ba zai iya ƙyale ta da wannan yarinyar ko da wannan yaron ta tafi da shi domin ta rene shi har lokacin da Allah zai kawo mata miji ta yi aure.
Mm.
In ta samu miji za ta aure, zai iya karɓan wato 'yarsa ko ɗansa.
Mm.
In kuma ya yarda da tarbiyyar da shauransu zai iya bar mata. Wannan duka wato yana daga alaƙar zamantakewansu ne da kuma alaƙar tarbiyyar da suke da ita. Idan ya zama cewa zamantakewan suna da kyau amma tsautsayi ne ya zo, a gani akwai wani wanda yake shi ya gaya min cewa shi gaskiya yana son matar shi tana son shi, amma tsautsayi ya zo kuma sun rabin da shi baya so su dawo, ba za su sake, bai so ya sake dawo da ita ko maya ne, amma kuma ana zumunci domin akwai 'ya'ya tsakaninsu.
Allah sarki, Allah sarki. Mm. Dawo ba. Mm.
Wata ran yake cewa wallahi in yana da kuɗi, in matan nan tana son jirgin sama zai iya saya mata.
Allah sarki.
Ya ce duk abin da take so zai mata, amma kawai abu ɗaya ne ba zai mata ba.
Mm.
Na ce me? Ya ce ba zai dawo da ita ba. To me yasa kai kuka dage baka da ce wannan sirri ne tsakanin shi da ita da Kuma Allah.
Ba za.
Saboda haka na ƙyale shi, ban ci gaba da tambayan shi ba.
Ya riƙe sirrin kuma dai mu'amala da sauransu duk bai canza ba yana.
Yana yi. Gaskiya ne, kuma yana yin mu'amalan, zai sai kaya da sallah, zai sai kaya ya kai mata haka kawai, in ba ta lafiya zai je ya ziyarce ta, har ma zai je ya biya kuɗin asibiti, zai yi kaza. Ita kuma ta ƙi ta yi aure.
Allah sarki.
Tana nan tana sauraron kowa ko zai dawo da ita, shi kuma ya riga ya yanke hukuncin ba zai dawo da ita ba.
Allah sarki.
To irin wannan yana ana samun mazaje ɗaiɗaiku waɗanda suke ainihin wato abin nan. Wata alaƙa kuma wanda yake in sun rabu ɗin, abin da zai daɗa yi shine ya kyautata mata. A gani? Wato al'imsaku bil ma'ruf aw tasrihun bi ihsan.
Bil ma'ruf. Aw tasrihun bi ihsan.
To shi wannan ihsan ɗin, a lokacin da ka auri mace an sani tana cikin abin nan, sai ka bari idan aka samu kwana biyu hankalinta ya dawo jikinta, ta samu nutsuwa, to sai ka mulmule wasu maƙudan kuɗi ka bata, ka so mata wasu kayayyaki ka taimaka mata da shi, ka ce to yanzu kin zama bazawara, wataƙila kina buƙatar kayayyaki na ado fiye da tsofaffin kayayyakinki da ke sakawa saboda wani ya ganki da shauransu. Kaga wannan kyakkyawan mu'amala ne. A bata abu, wani zai ce tabɗijan yaushe zan bata wani abu? A Allah ne ya ce ka yi, ka kyautata mata. Saboda haka ita baiwar Allah nan tana da rauni. Saboda haka wannan kyautata da za ka yi mata, in ta shiga hannun wani za ta dinga tunanin fa kar ta sake ƙoƙari ta fita kuma, domin za ta dinga tozartuwa. To wannan yana da kyau maza su dinga haƙuri suna bin wannan.
Ƙwarai.
Kamar yadda na faɗa a cikin wani shiri can baya da muka yi, akwai wani bawan Allah da na sani a Zaria da ke can jihar Kaduna, Najeriya. Shi in dai zai saki mace har yankewa yayi, wato gwargwadon kilas ɗin da mace take, gwargwadon yadda yake kyautata mata in matsala ta zo.
A gida. Na'am.
Idan ita likita ce misali, in ya aure ta ya ce ba za ta yi aikin ba, to salaran da za a biya ta shi zai dinga biyan ta.
Shi duk zai Masha Allah.
In kuma har ya sake ta, to zai kawo mata ɗumbin kuɗi ya miƙa mata ya ce to ki tafi abinki. Wallahi mutum ne yana burge ni ƙwarai da gaske, yana ɗabbaka wannan sunna ta aure sosai sosai.
Masha Allah, masha Allah. Na'am. Tai malam, daga ciki akwai masu yawan shika, wanda ya auro wannan ta haifa masa 'ya'ya sake ta, ya auro wannan ya haifa mata 'ya'ya sake ta, har za ga an tara 'ya'ya ko kowane da mahaifiyarsa daban.
Gidansu da ɗakinsu.
To wannan za mu zo mu duba mu ga tasirin tarbiyyansu akan irin wannan abubuwa da suke dawa bayan takaitaccen hutun rabin lokaci.
Na'am.
'Yan uwa masu kallo da sauraro, kar ku yi nisa, za mu je mu ɗan huta kaɗan insha Allah sai mun dawo.